ברפיח כבר פינינו.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yarda cewa sojinsa sun kai hari sansanin 'yan gudun hijira a Rafa, amma ya ce bisa kuskure. A maganar da ake, kusan mutane 60 ne suka rasa rayukansu sakamakon wannan hari, hakan ma banda waɗanda suka tarwatse da waɗanda suka ƙone, domin har yanzu ba a tabbatar ba. A gabaki da Gazan kuma adadin waɗanda suka rasa rayukansu ya haura 40,000, wanda suka jikata ya haura 80,000, duk akan idan waɗanda ke kiransu masu 'yanci da kare haƙƙin bil'adama. A cikin bidiyon za mu duba ta ne sojin ƙasar Isra'ila suka kasa ganin waɗannan sansanin 'yan gudun hijira kafin su kai harin. Amma kafin nan ga wasu kanun labaran. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin na shirin janye haramcin da suka yi wa gwamnatin Taliban na ƙasar Afghanistan. Kazalika za ku cewa shugaban mulkin sojan ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya ƙara wa kansa wa'adin mulki har na tsawon shekaru 5. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Netanyahu ya amince da an kai hari Rafa, amma ya ce bisa kuskure. Za mu duba hakan ta hanyar amfani da hotunan da muka tattaro na tauraron ɗan Adam. Waɗannan hotuna da kuke gani hotuna ne na sansanin 'yan gudun hijira a Rafa. Dukkan hotuna an samo su ne daga zirin Gaza. Fararen abubuwan da kuke gani bukkoki ne na leda da aka kafa a wajen da fararen hula ke fakewa. Duk wani mai ido da hankali zai iya gani, amma banda sojojin ƙasar Isra'ila. Duk da tarin na'urori sakagai da biliyon dalolin da suka tara, wai a ce ba su da na'urar da za ta nuna musu waɗannan hotuna. A hakan ne suka harba mamamai a waɗannan wurare wai bisa kuskure, ko da yake wannan ya fito ne daga bakin gwaskan Isra'ila. A jiya na kawo muku labarin wannan hari. Ƙungiyar mayaƙan Gaza ce ta fara harba rokoki a birnin Tel Aviv a ranar Lahadi, inda ita kuma haramtacciyar ƙasar Isra'ila ta yi ramar wuce gona da iri a daren ranar Litinin, a daidai lokacin da Falasɗinawa ke bacci a cikin bukokin nasu. Kamar na gaya muku, kusan mutane 60 ne suka rasa rayukansu sakamakon wannan hari. Lamarin dai babu kyan gani, an riga tattara naman ƙananan yara kamar da ake tattara shara a tamfal, wasu kuma sun ƙone kurma, wasu sun rasa sassan jikinsu. Ga baki ɗaya hakan Netanyahu ya kira da kuskure.
רפיח כבר פינינו.
A Rafa mun riga da mun kwashe akalla mutane kimanin miliyan 1 zuwa wuraren da babu sojojinmu. Sai dai duk da wannan ƙoƙari da muke na kare rayukan fararen hula, wani lamari mara daɗi ya faru bisa kuskure. Muna kan gudanar da bincike dangane da wannan lamari, nan ba da jimawa ba za mu gabatar da sakamako ga duniya.
את המקרה, אנחנו נסיק את המסקנות.
Hakika dai babu wanda ya yarda da wannan shirme da Netanyahu ya faɗa, musamman bayan lamarin da ya faru a satin da ya gabata, inda kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta soki Isra'ilan sannan ta umarce ta da janye sojojinta daga Gaza kuma kada ta sake ta kai hari Rafa. Ita kuma Isra'ilan ta yi akasin hakan. Sakamakon faruwar wannan lamari, gagarumar zanga-zanga ce ta barke a wasu ƙasashe a faɗin duniya kamar Faransa, Tunisia, Amurka da ƙasar Lebanon. Duk gabaki ɗaya hakan kamar ƙara matsi lamba ne ga gwamnatoci. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta gudanar da taron gaggawa a ranar Litinin, inda suka tattauna akan hukuncin da kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanke. Rahotanni sun bayyana cewa mafi yawancin mambobin ƙungiyar sun goyi bayan kotun, su ma sun amince da kada Isra'ila ta sake ta ƙara kai hari Rafa. Sai dai an samu rarrabo kai a fannin hanyar da za a bi wajen hana Isra'ilan, domin magana ba ta ratsa kunnuwan Netanyahu. Wasu sun zaɓi a ɗora takunkumi kan Isra'ila ko kuma wasu jami'an su, kamar ƙasar Ireland da Spain suna ɗaya daga cikin wannan gungu. Ƙasashen biyu ajiye suka amince da Falastina a matsayin halattacciyar ƙasa mai cikakken 'yanci. Ɗayan gungun kuma sun zaɓi ta hanyar yin barazana ga Netanyahu ya dakatar da hare-harensa a Gaza ko kuma ya fuskanci hukunci. A yanzu dai an ban magana kan cewa manyan shugabannin ƙungiyar tarayyar Turai za su gabatar da lissafin hanyoyin da ya kamata a wajen dakatar da Isra'ila. Daga nan kuma sai mambobin su zaɓi guda daga ciki. Hakan dai tamkar sako ne zuwa ga Isra'ilan. A nan magana ake ta Turai. Yahudawa sun fuskanci kisan gilla da cin zarafi a ƙasashen Turai. Muna da labari akan ɗaya daga cikin su wanda Hitler ya musu kisan alatsi ne. A sakamakon haka ƙasashen Turai suka ci gaba da goyon bayan Isra'ila, sai dai wannan lamari na Litinin ya fara canza musu ra'ayi. Waɗannan matakai da kotun ICJ ta ɗauka sun cancanta kuma ya zama dole kowa ya bi. Sai dai a yanzu muna ganin akasin hakan. Na imanin cewa waɗannan ayyuka na Isra'ila babu abin da zai haifar musu sai baƙin jini ga zuri'arsu. Duka hukunce-hukuncen kotun ICJ sun halatta kuma wajibi ne ga kowa, don haka ya zama dole Isra'ila ta dakatar da munanan ayyukanta a Rafa.
Hakan ke nufin cewa shugabannin ƙasashen Turai sun fito baro-baro sun faɗi ra'ayinsu. Ya zama dole Isra'ila ta dakatar da wannan yaƙi, ya isa haka. Sai dai tambaya anan ita ce, shin lallai za su iya yi wa Isra'ila dole? Suna da wannan ƙarfin kuwa? A nan dai bara mu duba kasuwancin da ke tsakanin Isra'ila da ƙasashen Turai. Darajar kasuwancin su ta kai dala biliyan 50. Kusan kaso 32 na kayayyakin da ke shigowa Isra'ila suna zuwa ne da ƙasashen Turai, inda kaso 25 cikin 100 na kayayyakin Isra'ila ke shiga nahiyar Turai. Sannan akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin al'ummomin nahiyar biyu. Kusan Yahuda 350,000 ne ke da lasisin zama a ƙasashe biyu zuwa uku a yankin Turai. Bugu da ƙari, 'yan ƙasar Isra'ila za su iya shiga mafi yawancin ƙasashen Turai ba tare da biza ba. Da haka ya tabbata suna da wannan ƙarfin. Sai dai mafi yawanci ya dogara ne da hukunce-hukunce a siyasance, domin wasu mambobi na ƙungiyar tarayyar Turai magoya bayan Isra'ila ne na ƙarshen kwano kamar Australia da Hungary. Idan suna so za su iya dakatar da duk wani takunkumi ko wani mummunan hukunci da za a yanke wa Isra'ila. Amma muna fatan kada lamarin ya kai ga hakan, domin wannan yaƙi yana da matuƙar haɗari, yaɗuwarsa ba za ta taɓa yin kyau ba. A gabas ta tsakiya kuma wasu ƙasashen Larabawan suna gina haushi kan ƙasar Isra'ila, kamar ƙasar Masar da ke kudanci, Lebanon da ke arewaci. A ranar Litinin sojin ƙasar Isra'ila da Masar sun yi musayar wuta a kusa da Rafa. Rahotanni sun bayyana cewa sojin na Isra'ila ne suka tsallaka kan iyakarsa da Gaza. Hakan yasa sojin ƙasar Masar suka buɗe musu wuta. A sakamakon musayar wutan an kasa sojan ƙasar Masar guda. Hakika hakan babbar barazana ce, domin Masar da Isra'ila sun gwabza yaƙi a baya. Ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. A ƙarshe suka kulle yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu a shekarar 1979. Amma wannan lamari na ranar Litinin ya girgiza tushen wannan yarjejeniya, hatta kai ga wasu masu ruwa tsaki na gwamnatin Masar na cewa a soke yarjejeniyar. Wanda a ƙarshe dai ƙasar Masar ta ce ba za ta ƙara lamuntar hakan ba, wannan ya zamo na ƙarshe. Sai kuma ƙasar Lebanon. Duk da a ranar Litinin ɗin ƙasar Isra'ila ta harba mabamai cikin wani birni da ke kudancin ƙasar Lebanon, inda suka kashe wasu manyan shugabannin ƙungiyar mayaƙan ƙasar. Hakan ya sa ƙungiyar ta mayar da martani, kun san ita ba ta jiran sai ta kwana, inda suka harba gugar rokoki zuwa ƙasar Isra'ila. Hukumar tsaron ƙasar Isra'ila IDF ta ce ta ƙirga rokoki aƙalla guda 25, sun yi nasarar ɓaro wasu, sauran kuma sun sauka cikin ƙasar. Sai dai kuma dama can sun riga da sun kwashe Yahuda daga guraren da rokokin na Lebanon suka sauka. Hakan ya sa Isra'ila ba ta yi asarar rayuka ba ko guda. Ya tabbata cewa Isra'ila ta shirya kai har-hare da dama a ranar Litinin, ta tsula tsiyarta yadda take so. Netanyahu na ci gaba da gwada sa'arsa. Yana son takalo fada da ƙungiyar mayaƙan Lebanon, yana cusa ƙasar Masar haushi, yana tunzura ƙawayensa na yamma. Haɗi da yin kunnen uwar shegu da hukuncin da kotun ICJ ta yanke a kansa. A saman hakan ya haraba mambamai a sansanin 'yan gudun hijira a Rafa. Idan har a ganinsa wannan ita ce hanyarsa ta yin nasara, to wani wanda ke kusa da shi ya gaya masa cewa su da nasara sun yi hannun riga. Dama haka muke fata. Yanzu kuma bara mu leƙa gabashin nahiyar Turai. Shugaban ƙasar Ukraine Zelensky yana da ƙawaye da dama, shi kuma shugaban ƙasar Rasha Putin ba shi da su da yawa. Shi yasa a wannan karan yake ƙoƙarin faɗaɗa bincikensa. Ƙasa ta gaba a lissafin zai iya yiwa ita ce ƙasar Afghanistan, wato gwamnatin Taliban, wanda aka ayyana a matsayin 'yan ta'adda duk a lokaci guda gwamnatin ƙasar Afghanistan. Ƙasashe da dama a faɗin duniya ba su amince da su ba, amma Moscow gab take da hakan. Ta ne muka sani? Hakika dai saboda wasu motsi guda uku ne na Putin. Na farko shine ministan harkokin wajen ƙasar Rasha Sergei Lavrov ya kira gwamnatin Taliban da gwamnati mai ƙarfin gaske. Ko shakka babu waɗannan kalamai kaɗai sun isa a ce Moscow ta amince da su. Na biyu kuma shine saƙon gayyata. Rasha takan gudanar da taron tattalin arziki a St. Petersburg a kowace shekara. Na wannan shekaran zai gudana ne a ranar 5 ga watan Yuni. Wannan taro ya kasance na musamman a kalandar Moscow. Ana gayyato manyan 'yan kasuwa da 'yan siyasa. Na wannan shekarar kuma Putin ya aika da saƙon gayyatarsa zuwa ga gwamnatin Taliban. Na uku kuma shine wanda ya fi muhimmanci. Akwai yiwuwar nan ba da jimawa Putin zai cire gwamnatin Taliban a lissafin 'yan ta'adda. Hukumomi da dama a ƙasar sun buƙaci Putin da hakan, yanzu ya rage nashi yanke hukunci. Kuma hakika hakan zai kasance babban lamari. Rasha ta ayyana sa matsayin 'yan ta'adda ne a shekarar 2003, kuma kamar yadda muka sani idan irin hakan ta faru yakan taho ne da takunkumai kala-kala, kamar su haramta biza da dakatar da kasuwanci. Idan har Putin ya soke wannan mataki da suka ɗauka da daɗewa, hakan zai buɗe wa ƙasar Afghanistan ƙofofin damammaki masu ɗimbin yawa. Za su ci gaba da hulɗa ta diplomasiya kamar da suka fara ta kwanan da ƙasar China. Kasuwanci zai ci gaba, a ƙarshe kuma watakila su amince da su a matsayin halattaccen gwamnati. Putin ya ce ƙungiyar Taliban ita ce ta san makoma da goben ƙasar Afghanistan, da haka ya zama dole su ci gaba da hulɗa.
В Афганистане есть проблемы.
Akwai matsatsalu da dama a ƙasar Afghanistan, kowa ya san wannan, amma tambayar ita ce ta ne za mu magance hakan? Hakika ta kulla alaka da gwamnatin ƙasar mai ci. Kuma ta ne ya zama wajibi mu kulla alaka da su, domin su ne ke shugabantar ƙasar kuma su ne suka san gobe da makomar ƙasar su.
Из реалий. И соответствующим образом выстраивать отношения.
Da haka saƙon anan ya fito baro-baro, Rasha za ta ci gaba da hulɗa da gwamnatin Taliban. Amma to me yasa Putin zai hakan? Da fari dai bara mu duba tarihin da ke tsakanin Rasha da ƙungiyar Taliban.
Hakika gwamnatocin biyu na da mummunan tarihi a tsakaninsu. A lokacin tarayyar Soviet, Moscow ta kai hari cikin ƙasar Afghanistan. Harin da ya kasance mummuna a wannan lokaci. Tarayyar Soviet ta rasa sojoji akalla guda 15, Afghanistan ta rasa fararen hula akalla miliyan 1. Domin Taliban ta yi turjiya, ta riƙa mayar da martani. Bayan haka ƙungiyoyi daban-daban a ƙasar sun taya Taliban. Don haka Moscow da ƙungiyar Taliban sun kasance maƙiyan juna da daɗewa, amma kan gabaki ɗaya sauya ne a shekarun baya, a daidai lokacin da Rasha ke ƙoƙarin gina ƙawaye maƙiya ƙasashen yamma. Ƙasar Afghanistan ta zo daidai da buƙatar Putin. Mun ga shaida akan hakan a shekarar 2021 lokacin da ƙungiyar Taliban ta ƙwace mulki. Kowace ƙasa ta rufe ofishin jakadancin ta banda ƙasar Rasha. Hasali ma kwanaki 2 bayan sun ƙwace mulki, jami'in diflomasiyar ƙasar Rasha ya gana da ƙungiyar. Shine na farko wajen gana da gwamnatin Taliban a lokacin. Da haka wannan al'amari ba wai na yanzu ba ne, sun jima suna gina shi. Hakan ya dawo da mu kan tambayar mu ta farko, me yasa Putin yake son yin hakan? Menene ribarsa? Hakika dai abubuwa guda uku. Na farko shine albarkatun ƙasa. Afghanistan na zaune ne akan albarkatun ƙasar da rahotanni suka bayyana cewa darajarsa ta kai dala tiriliyan 3. Ƙasashen yamma ba su iya taɓawa ba, shi yasa Rasha take so ta yi amfani da damar ta. Dalili na biyu shine haɗaka. Ku duba ku gani inda Afghanistan take zaune, za a iya haɗa yammacin Asiya da Asiya ta tsakiya. Hasali ma akwai shiri na musamman akan hakan. Taliban na gina cibiyar dabaru a yammacin Afghanistan. Abinda suka fi mayar da hankali akai shine man fetur ɗin ƙasar Rasha. Dalili na uku kuma shine tsaro. Moscow ta fuskanci harin ta'addanci a watan Mayun wannan shekara, sama da mutane 140 ne suka rasa rayukansu. Shine hari mafi muni da Rasha ta fuskanta tun daga shekarar 2004. Kuma da ta ɗauki alhakin harin ita ce ƙungiyar 'yan ta'adda ta IS, reshen su da ke Afghanistan. Da haka Putin yana son kare gaba, shi yasa yake ƙoƙarin amfani da gwamnatin Taliban wajen murƙushe waccan ƙungiyar. Tambaya a nan ita ce, shin za su yi hakan kuwa? Su dai Taliban suna matuƙar buƙatar taimako. Ƙasa ɗaya ce daga cikin manyan ƙasashen duniya suka fara amince da su a matsayin halattacciyar gwamnati, wato ƙasar China. Kuma har yanzu Beijing bata fara ruwan daloli ba a ƙasar tukunna. Don haka suna matuƙar buƙatar taimakon ƙasar Rasha domin samun kuɗaɗe da halacci. Kuma idan har ƙasar Rasha ta amince da su, hakan zai haifar da tambayoyi da dama. Misali, shin Moscow za ta matse lamba a bar Taliban ta shiga ƙungiyar SCO, wato the Shanghai Cooperation Organization? Domin har yanzu Afghanistan ba mamba ba ce. Sannan ta ne za a daidaita buƙatunsu da China? Domin ita kanta Beijing tana da shiri na musamman akan Afghanistan. Shin kuna ganin Beijing za ta amince da ra'ayoyin Moscow a ƙasar? Za su yarda su raba ma'adan ƙasar ko kuwa? Hakika waɗannan tambayoyi sun kasance masu muhimmanci, abin ma mafi muhimmanci shine haƙƙin bil'adama. Kamar da muka sani, gwamnatin Taliban ta hana mata kowace irin dama. Ba za su iya zuwa makaranta ba ko neman aiki, ba za su iya fita yawo ba sai a zuga. Shin a ganin ko ya cancanta Moscow ta amince da Afghanistan ko kuma ƙungiyar Taliban ba tare da ta canja hakan ba tukunna? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section. Yanzu kuma bari mu leƙa ƙasar Burkina Faso da ke yammacin Afirka, ƙasar da ke zaune akan wani abu da ake kira da sarƙar juyin mulki. Tun da shekarar 2020 wannan sarƙa ta ga juyin mulki har guda bakwai. An yi guda biyu a ƙasar Burkina Faso a shekarar 2022. Na biyun shi ya bi ƙasar da wannan mutumi Captain Ibrahim Traore. Lokacin da ya kuka karga mulki ya alƙawarin cewa mulkin sa takaitacce ne. Za su mayar da mulki hannun fararen hula a watan Yunin shekarar 2024. Sai dai yanzu kuma da alamun gwamnatin mulkin sojan ta saurara ra'ayi. Domin a magana da ake, Traore ya ƙara wa kansa wa'adin mulki har na tsawon shekara 5. Hakan ke nufin cewa ƙasar Burkina Faso ba ta taɓa ganin zaɓe ba har zuwa shekarar 2029. Yanzu ne Kaftin Ibrahim Traore ya kwashe shekara guda akan karagar mulki. Ya ƙwace al'umuran gwamnatin ƙasar ne a watan Oktoba shekarar 2022, inda ya hamɓarar da wani shugaban mulkin sojan da shi ma ya ƙwace mulki a farkon wannan shekara. Kun ga juyin mulki guda biyu kenan a shekara guda. Juyin mulki na farko ya gudana ne bisa jagorancin wannan mutumin mai suna Paul Henri Sandaogo Damiba. Ya hamɓarar da shugaban ƙasar na mulkin demokaradiyya, inda ya ce gwamnatin ba ta yin abin da ya kamata ta yi a fannin ta'addanci da ƙasar ke fama da shi. Ya alƙawarin cewa zai kare ƙasar, a hakan ne halasta mulkinsa. Bayan watanni kaɗan reshe ya juye da mujiya, Kaftin Ibrahim Traore ya haɓarar da shi, inda shi ma alƙawarin cewa zai kare ƙasar daga ta'addancin da take fama da shi. Hakika da ta'addanci shine babban makasudin da yasa sojoji ke ƙwace mulki a yankin. Kamar yadda na faɗa muku, juyin mulki har guda bakwai ne suka gudana a yankin Sahel na Afirka. Bayan Burkina Faso, guguwar juyin mulkin ta shiga Nijar, Mali, Chad da Guinea. Lamarin rashin tsaron ya fi kamari ne a Nijar da Mali. Hakan yasa 'yan ƙasashen suka tsani gwamnatocinsu saboda gaza da suka yi wajen magance rashin tsaro. Su kuma sojojin suka yi amfani da fushin al'umma wajen halasta juyin mulkin nasu. Sai dai tun ba karɓar mulkin da sojojin suka yi, babu abin da ya sauya. A shekarar ta gabata kawai akalla mutane 7,000 ne suka rasa rayukansu a Mali, Nijar da Burkina Faso a bisa rahotannin da ƙungiyar ECOWAS wato sai da yawo ta bayar.
Rahotanni su ci gaba da cewa a Burkina Faso, Nijar da Mali akalla mutane miliyan 4.800 ne ke fuskantar barazanar rashin abinci. Haɗi da wasu miliyan 2.400 daga baki da aka rafa da muhallinsu. Hakan ke karancewa su kansu gwamnatocin mulkin sojin waɗannan ƙasashe suna buƙatar ƙwara ƙwazo da mayar da hankali wajen magance waɗannan abubuwa da 'yan ƙasar ke fama da shi. Mai yiwuwa shi yasa Kaftin Ibrahim Traore ya ƙara wa kansa shekaru 5. A Mali kuma gwamnatin mulkin sojan ita ma ta buƙaci a ƙara mata shekara 3. A Nijar dai tukuna, domin su ba su daɗe da karɓar lagamin mulkin ƙasar ba. Sannan ko da a ce za su mayar da mulki hannun fararen hula, babu tabbaci akan cewa sojojin ba za su shiga cikin tafiyar ba. Mu ɗauki ƙasar Chad a matsayin misali. Chad ta faɗa ƙarshen mulkin soja a shekarar 2021. A wannan watan suka gudanar da sabon zaɓe a ƙarshen mulkin dimokuraɗiyya, amma har walau wanda ya lashe zaɓe shine wanda ya shugabanci ƙasar a lokacin mulkin soji. Shi yasa wasu ke ganin cewa ita kanta Burkina Faso can ta hara, akwai yiwuwar Traore ya tsaya takara a shekarar 2029 ko kuma a duk lokacin da aka damar gudanar da zaɓe a ƙasar. Hakan ke nufin cewa inda rai da lafiya, mutanen ƙasar Burkina Faso za su ci gaba da ganin Traore a matsayin shugaban ƙasar su, ko kuma wani babban jami'in da zai gaje shi, ko kuma dai ya hambar da shi, domin da dukkan alamu yanzu aka fara yin juyin mulki a nahiyar Afirka, musamman ma a yankin Sahel.